Shi abin da yake faɗi, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, ya kafirce ma abin da aka saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Rawahu al-arba wal Hakim wa qala sahih ala shartihima. Da faɗin manzon Allah, laisa minna man tatayyara aw tutira lahu, baya tare da mu duk wanda ya wannan aikin surƙulle na da'awan gaibu ta gefen camface-camface, ko aka yi mishi ko shi ya yi, aw takahana aw tukahina lahu, ko ya bokanci ko aka yi mai bokanci, to ba shi tare da mu duk wanda ya wannan. Wa man ata kahinan, Annabi ya ce duk wanda ya zo ma boka, fasaddaqahu bima yaqulu, kuma ya gaskata shi akan abin da ya faɗi, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rawahu al-Bazzar bi isnadin jayyid. Bazzar ya ruwaito da isnadi jayyid. Sai malamai suka rufe bayani da cewa wa ala hadha la yajuzu liman ya'lamu hala haula an yusalli wara'ahum wala tasihhu salatu khalfahum. Malamai suka ce da wannan duk wanda ya san halin irin waɗannan bokaye baya halatta ya sallah bayan su, sallar shi ma bata yi ba in yayi sallah bayan su. Wa billahi tawfiq wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wato Lajnatu Da'ima ta ba da wannan fatawa. Sannan malaman da suka sa hannu akan wannan fatawa akwai Abdullahi bin Qa'ud, akwai Abdullahi bin Ghadayyan, akwai Abdulrazak Afifi, sannan akwai Ashek Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz. Dukkaninsu sun sa hannu a wannan fatawa da aka bayar. To wannan hadisi da waɗannan ko fatawar nan da malamai suka bayar ya ishe mu amsa akan wannan tambaya. Mutumin da ya yi wannan camface-camface na da'awan sanin gaibu ko bokanci ko aka yi mishi, ko ya sihiri ko aka yi mishi, ya sa aka yi mai sihiri, ko shi ya yi sihirin da kanshi, ko ya zo ma boka ya gaskata shi cikin abin da ya faɗi, duk wannan aka lissafa su sun kafirce ma abin da aka turo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. To da wannan ya zama wajibi mu tsare dukkan al'amuran bokanci, mi nesa da shi. Su ma mutanen bokaye mi nesa da su, tsakaninmu da su wa'azi, in sun ji fa ni'ima, in ba su ji ba ba mu ba su. Sallah bayan su ba ma yi, domin wanda ya sallah bayan su zai sake kenan, wanda ya sallah bayan su sallar ba ta yi ba kenan, sallar shi ba ta yi ba, matukan yana da ilimi cewa wannan mutumin boka ne. To insha Allahu da wannan za mu dakata a wannan tambaya ta farko domin mu samu lokaci na bayani na biyu. Bayani na biyu shine sharuɗan takfir, wanda Ahlus Sunna su ne al'umma wasata, suna tsakiya ne, su ba sa sakin kafirci ga kowa, sannan su kuma ba su ce ba za a kafirta wanda ya kafirta ba, su sun tsaya tsakiya ne. Wanda ya kafirta da nassi yana nan a kafirin shi, wanda bai kafirta ba kuma ba a kafirta shi. To da wannan akwai sharuɗa kafin aiki ya tabbata kafirci, dole a bi sharuɗa. Sheikh Salih bin Uthaymin rahimahullah ya ba da wannan bayani dalla-dalla a cikin Majmu'ul Fatawa war Rasail. Ya ba da wannan fatawa mujalladi na 3, shafi na 52 zuwa 55 cikin Qismul Aqida, taba'a na Daru Thariya. To a cikin wannan littafi ya yi wannan bayani, ya takaita su guda huɗu. Wato shuruɗu takfir, kafin a kafirta mutum akwai waɗansu sharuɗa, bari mu kawo su a taƙaice. Na farko shine thubut anna hadha alqawl aw alfi'l aw at-tark Kufrun bi muqtada dalalatul kitabi was sunna. Dole ne ya tabbata wannan magana ko aiki da mutum ya yi, ko ƙin aiki da mutum ya yi, to ya zamo kafirci ne da hujjan Alƙur'ani da sunna. Wanda ya ƙi yin sallah, ya ce ba zai yi sallah ba, mu ce ya musun wajabcinta a babin da aka haɗu a kai, ya musun wajabcinta, wannan ya ƙi yin aiki da yake wajabta mishi kafirci, domin Allah ya ce wa aqimus sala wa atuz zaka mathalan. Ko mutum ya faɗi kalma wacce take riddantar da shi, kaman yayi istihza'i da addinin Allah, yayi izgili, a yi dariya, ya wofintar da maganar Allah ko musulunci ko maganar manzon Allah ko wani aiki na musulunci da kowa ya sani. Awil fi'il, ko ta aikin shi ya zamo ya je ya yi ma cross bauta, ya sanya cross a wuyan shi, an ce ya cire, ya ce a'a, shi ya yarda da wannan, yana itikadi da ingancin aƙidan masu shi. Ko ya yi sujada ga wani wanda ba Allah ba, to ko aiki ne, ko magana ne, ko ƙin yin abu ne, idan ya tabbata kafirci ne ɗayan ukun nan, to an sami sharaɗi ɗaya kenan. Za a iya tabbatar ma da mutum kafirci da wannan idan har ya cika sauran sharuɗan. To sai sharaɗi na biyu, athani thubutu qiyamihi bil mukallaf. Thubutu qiyamihi bil mukallaf, wato shi wanda aka kallafa ma aiki, balagagge musulmi baligi, sai aka tabbatar ya yi aikin, ba ana zato ne ya yi ba, a'a, ya tabbata ya yi, ya tabbata ya yi aikin, an tabbatar ya yi ma wani da ba Allah sujada ba, ba ana zato ne ƙila ya yi ba, a'a, an tabbatar ne. Athalisu, na uku, bulugul hujjati, a tsayar mai da hujja, a ilmantar da shi kenan, a gaya mai cewa wannan abun kaza ne. Sai arrabi, na huɗu, intifa'u mani'i takfir fi haqqihi, a samu cewa an kore mishi mawani'u takfir. Za mu ji su insha Allahu guda huɗu zuwa biyar. Idan aka kore mai su, babu su a kan shi, to za a tabbatar mai da wannan kafiri ne. Don haka addininmu ya babbanta da shi kenan da wannan. Amma ba a sakin kalman kafirci ga mutum har sai bayan an bi waɗannan ƙa'idoji, an tsayar mai da dalili. Muna iya duba su dalla-dalla domin abin ya fito mana fili. Mun fara dubawa da wannan malami da ya ƙara mana haske da wani bayani na shuruɗul hukumi alal muslimi al-mu'ayyan bil kufri. Wasu malaman suka kawo bayani a taƙaice don su ƙara haske a can cewa ga sharuɗa da kafin ka yanke ma mutum hukunci mu'ayyan, wane bi ainihi, cewa ya kafirta, na farko sai ya zamo an yakuna aliman bi tahrimi hadha shay al-mukaffir, sai ya zamo ya san wannan abin da yake kafirta mutane haramun ne a addini. Wato nan wurin kana tsayar mai da hujja kenan. Sannan na biyu, an yakuna mu'taqidan li fi'lihi, ya zamo ba wai mantawa yayi ba, ba bacci yake ba, A'a, ya yarda da abin da yake yi ɗin nan na kafirci, ya ƙudurta shi a zuci nashi ne, wato an kawar mai da mana. Na uku, an yakuna mukhtaran, ya zamo shi ya zaɓi ya yi, ba an tilasta shi ba ne. Wannan ma duk cikin mawani ne. To waɗannan sharuɗa ne kafin a ce amma mutum hukunci da lallai ya tabbata kafiri, sai an tsare su, sai an tsare su, wato ta yadda za a kore mai jahilci, babu jahilci a kan shi, kamar yadda Shekul Islam bin Taimiyya yake faɗi a cikin Al-Istighatha, mujalladin farko, shafi na 381, yake cewa inna takfiral mu'ayyan, kafirta mutum akan kanshi, wa jawazu qatlihi mawqufun ala an tablughahu al-hujja. Wannan yana tsaye ne akan bayan an tsayar mai da hujja. Kafin a kafirta mutum shi da kanshi ko a kashe shi, har sai an tsayar mai da hujja, hujja kuma annabawiyya allati yakfuru man khalafaha, hujjan da duk wanda ya saba mata yake kafirta. Wa illa falaysa min jahli shay'an min ad-dini yakfur. In ba haka ba, to babu wani abu da za a hukunta mutum da jahilci a cikin addini har a kafirta shi, domin sai an ilimantar da shi, an nuna mai cewa wannan abin ga matsayin shi fa, ya sani don ya kiyaye. Misali, har Muhammad bin Abdul Wahab, in ka duba cikin majmu'a na rasa'il nashi, za ka samu bayanin shi da yake cewa wa amma ma zakarahu al'ada anni, abinda makiyan Muhammad bin Abdul Wahab suke faɗi game da shi, anni ukaffiru bizanni wa bil mawalat, wai Muhammad bin Abdul Wahab yana kafirta mutane da zato kawai ko da muwalat, idan yana son mutum ya yarda da shi, wanda bai son shi ya ce kafiri ne. Au ukaffiru jahil, ko kuma wai ni ina kafirta jahilai, allazi lam taqum alaihi alhujja, jahilan da hujja bata tsayu a kansu ba, fa hadha buhtanun azim. Muhammad bin Abdulwahab ya ce hadha buhtanun azim, wannan ƙarya ce mai girma aka yi mini, wanda ya nuna Muhammad bin Abdulwahab baya kafirta mutane har sai an tsayar musu da hujja. A Sheikh bin Uthaymin yana cewa aljahal, wato aljahal bil mukaffir ala nau'aini, jahiltan abin da yake kafirta mutum kala biyu ne, ba kowanne ake karɓa ba. Na farko, an yakuna min shaksin yadinu bi ghairil Islami, mutumin da dama addinin shi ba musulunci ba ne, bai san addini ba, wannan dama jahalu ne a jikin shi, za a yi mai hukuncin da ake ma hukuncin kafirai ne kai tsaye. Na biyu, annau thani an yakuna min shaksin yadinu bil Islami walakinahu asha ala hadha al mukaffir ولم يكن يخطر بباله أنه مخالف للإسلام. Mutumin da yake musulmi ne, ya girma cikin musulmi, amma shi ya saba da wannan aikin kafircin, bai taɓa sanin cewa wai wannan aikin ma kafirci ba ne, yana saba musulunci. Wala nabbahu ahadun ala zalika, fa hadha tajri alaihi ahkamul Islami zahiran, wa amma fil akhirah fa amruhu ila Allah. Shi ba a taba gaya mai cewa ba kyau ba, don haka shi a zahiri za a ci gaba da mu'amala da shi cikin musulmi, amma ranar alkiyama Allah zai yi mu'amala da shi da abin da ya zaɓa. To wannan ɗaya kenan daga ciki, wato aljahalu yana daga cikin mawane na takfir. Yanzu muna so mu ji mawani takfir ne.
Na farko aljahalu,